Mafarki na makomar gobe na 'yan matan Afghanistan ya sake shan ruwa da matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na sake rufe makarantun boko na 'yan mata jim kaɗan bayan buɗe su. Ba zato ba tsammani gwamnatin ta Taliban ta ɗage makarantun.
من خودم در یکی از مکاتب متعلم هستم.
Sun lalata mana burinmu, mu 'yan mata ne kuma muna son mu zama likitoci ko injiniyoyi.
وقتی دیروز خبر شنیدم خیلی خوشایند بود برام، بر خدا اشک ریختم.
Shin laifi ne ko zunubi ne mu 'yan mata mu yi karatun boko?
اما امروز خیلی دیگه چی بگویم، چیزی گفته نمی‌تونم. چی کنیم که
Kafin dai ɗaukar wannan mataki, azuzuwa suna cike da bege, 'yan matan suna ta murna za su koma boko bayan watanni 8 suna makale a gida. Sai dai kwatsam da rana Taliban ta ba da sanarwar ɗage makarantun. Abin da ya harzuka Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanarwa.
The Secretary General says the denial of education not only violates the equal rights of women and girls to education, it also jeopardizes the country's future in view of the tremendous contributions by Afghan women and girls.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rashin baiwa 'yan matan ilimi babban cikas ne ga ƙasar ta Afghanistan.
Ma'aikatar ilimi ta Taliban ta bayar da bayani, sai dai kalilan ne a game da matakin da ta ɗauka kan cewar a wasu ƙauyukan da dama al'adunsu ba sa bari a yi bokon. To amma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Afghanistan na da tababa sosai akan wannan mataki, wanda suke ganin cewa ko addini bai haramta yin karatun ba.
Majalisar Shari'a ta ce dole ne mu yi rayuwa bisa tsarin shari'ar Musulunci, don haka akwai buƙatar mu buɗe makarantu, domin Alkur'ani ya baiwa maza da mata damar neman ilimi.
Duniya dai ta zara ido ta ga yadda za a kaya akan wannan al'amari, shin ko Taliban ɗin za ta sake buɗe makarantun ko a'a, lokaci na gaba zai tabbatar.